To, masu kallon mu, barkanmu da saduwa a cikin wani shiri na musamman, inda a yau za mu tattauna tare da mai girma ciyaman, shugaban damben jihar Kano, kuma sarki na masu harkar dambe a Najeriya, kuma jagora a cikin wasa na Dambe Warriors da ake na Link. To, mai girma ciyaman, mun kwana biyu ba mu haɗu ba. Tun daga lokacin da muka tattauna wani abu da ɗan taso. Muna ta ƙoƙarin samun ka domin akwai bayanai da yawa da jama'ar duniya suke buƙata su ji daga gare ka.
Gaskiya ne, Allah kai mu.
To, so an yi Dambe Warriors season 1, an ƙare. Yanzu kuma an shigo season 2, kusan an fara shi ma ya kusa tahowa ƙarshe. To, a season 1, mai girma ciyaman, wani irin nasarori aka samu? Mu fara ta kan nasarori kafin mu zo kan matsalolin da aka samu.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Al'ummar ƙasa na ƙasashen waje masu sauraron damben gargajiya na Najeriya, muna muku maraba, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Na farko abinda za mu ce, za mu yi godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya ba mu iko, ya ba mu dama muke gudanar da wannan dambe a Najeriya. Mun gode. Na farko, Dambe Warriors da aka yi season 1, gaskiya an samu ƙalubale da yawa, kuma daga baya an samu nasarori da yawa. Ba kamar nasarorin da aka samu wanda aka yi shi lafiya, aka ƙare lafiya, ba wanda ya ciwon kai, kuma mutane ƙasa suka amfana, da na birni da na ƙauye suka amfana. Shine babban nasara ɗin. An yi Dambe Warrior season 1, an yi final a jihar Kano, kuma an yi shi lafiya, an ƙare lafiya. An samu nasarori fiye da yadda baka, kuma yaran nan su amfana, kuma an yi shi lafiya, an ƙare lafiya. Dan ba za mu iya cewa komai akan wannan abu, dan da abin da aka samu nasara a gaba, to sai a yi godiya ga Allah. Mutane na ƙasashen waje da duniya gabaki ɗaya da sun riga sun ga cewa irin nasarorin da aka samu a season 1 da aka yi, kuma gashi mun taho season 2, kuma mun tabbatar da Allah ya da abin ya fi karɓuwa ma fiye da na season 1, dan abin ya karɓi ƙasashen duniya da ba ɗaya. Kuma inda muka gane wurin shiga gidan damben da masu bin mu a yanar gizo-gizo da masu liking da masu sauran abubuwa dai, mun ga cewa damben season 2 ɗin nan gaskiya ya fi season 1 ɗin. Kuma alhamdulillahi, zuwa yanzu saura bai bikin muna wasa guda biyu ba, sai screening da za mu yi. Mun tabbatar da cewa kuma a wannan kuɗin da aka ce za a ci ɗin nan, wanda ya zo champion yana da 1 million, na biyu na 500. Gashi nan kuma Allah da za a ba da a wannan lokacin ma. Kuma abin jin daɗi shine yasa cewa ɗan wasan da suka yi zuwa na ɗaya a wannan karan sun yi sa'a sa zo na biyu. Gashi nan dai wanda su ɗan kowa zo na ɗayan ba kamar da yawa ba ne ba. To haka ake son sport namu, ba kai kaɗai zaka dinga samu ba, wannan ya samu, wannan ya samu. Kuma waɗanda suka ɗan ba da matsala ma a Najeriya daga ciki, waɗansu wanda kansu ya waye sun gane cewa wannan damben na gargajiyan nan, wannan na Dambe Warriors ɗin nan, shine zai ƙara sa dambe ya ci gaba a duniya, ya ɗauki 'yan kallo, a san wasan cewa duk duniya ne. Kaga kamar DSTV, gashi yanzu ma an fara nuna damben gargajiya a DSTV. To kaga abu ya ci gaba, kuma muna sa ran cewa in Allah da zuwa gaba za a samu abin da ya fi wannan, saboda an samu sponsor da yawa a cikin wannan abun, irin su MTN, su Colgate, irin su Hero, ga sanan dai. Kuma da sponsor na duniya baya yi sai da sponsor. Kuma muna tunanin cewa nan gaba abin da muke tunani, in Allah ya yarda ma, zai zama da cewa wanda zai zama champion zai iya samun irin miliyan 20 ko miliyan 30 ko miliyan 10 wanda zai gyara rayuwarsa, idan ƙarfin ya wuce ya ci amfanin ƙarfinsa. Kuma haka muke tunanin cewa muke so in Allah ya ba mu dama a samu wannan abun nan ɗin. Da haka mu dai alhamdulillah mun yi godiya.
To, mai girma ciyaman, a baya sanda kuka ɗauko wannan abu a season 1, za mu sake komawa baya. Cece kuce ya tashi a ƙasa gaba ɗaya. Ana ta surutai cewar kun ɗauko ƙabilu, kun ɗauko wani abu wanda babu shi a cikin wasan nan kun kawo shi.
A kashe mutum, a sake yi, a yi waye, a yi waye. To da kuka zo season 2 yanzu, ba ku samu tangarɗa wasu 'yan wasan sun ƙi shiga cikin abin ba, ganin cewar wancan hayaniyar da aka dinga yi a baya?
To gaskiya alhamdulillah, ka san duk abin da zaka samu nasara a duniya sai ka samu cece kuce. Duk abin da ka fara baka ga an shigo an ce a wanda sai an yi challenge ɗinka ba, ko an tsamace ka ba, ko an maka wani abu, to wannan abin ba na kirki ba ne ba. In dai abin da na kirki, dole sai ka samu waɗannan abu. Shin kuma wanda suka yi wannan abun nan ɗin yanzu kaga ai sun ja bakin sun yi shiru, saboda sun san da cewa abu ne ake na cigaba. Ai idan baka san mutum ba ko baka san abu ba, ya kamata ka fuskanci shi, kar ka yanke hukunci. To sun yanke hukunci da ba su fuskanci abin ba ko zo ba. Yanzu ƙari ma muka samu, don muna tunanin cewa yanzu wanda suke kama abu da cewa da binni da ƙauye wanda suke kama abu cewa suna so su yi Dambe Warriors nan suna da yawa. Dan damben ma yanzu a Najeriya kusa koma Dambe Warriors, saboda dambe ne ake wannan na sha'awa na fidda ne wanda mutum zai ci amfanin ƙarfin sa yadda duk duniya, kowane sport a duniya yake. Ba wani sport a duniya wanda zai ce ma a'a, ni ko ba na yi da wannan garin mu ɗaya ko ba ma yi wannan. Duk sport da duniya ta hada, tsayawa ake a zama zakara. So kake ka zama zakara a abin da ɗinka. Kuma ga yanzu kowa ya gani cewa yan damban da kansu da kansu kowa ya san kare mutuncin sa yake yi. In ka samu wannan amfanin, za ka taimaki kanka, ka taimaki iyayenka, ka taimaki matan, ka taimaki iyayenka. To kaga yanzu ba wani wanda zai ce ba a wai ni ba na damba da wane, ko ina yi da wane, ko ba na yi da wane wane. Kuma tsayawa ake a damba sosai a biya mutane. Dan yanzu sport ɗin da aka samu a duniya ma da suke cewa suke bin Dambe Warriors, mutane suke comment, suke maganganu a cewa yaushe za a yi Dambe Warriors a gaba, suna nan da yawa insha Allah. Kuma a ƙasar nan gaskiya mun samu yanzu alhamdulillah dan targaɗa kaɗan ce, kuma muna sa ran Allah dama duniya ba ta yi sai ka samu tangarɗa.
To mai girma ciyaman, batu na biyu akwai batun shigo da wasu jihohi. Kusan na ga a season 1 ba a yi wannan dambe a jihar Neja ba. A wannan karo kuma gashi kun je jihar Neja, kuma na ji ana tallan zuwa jihar Kaduna. Ya aka kuka sake tsakuro wasu jihohin kuka sake sawa cikin wannan abu?
To ai da mun ka san abin da zan ce maka, shi wasa ba ɗan gidan wani ba ne. Wasa kamar ruwa ne, kamar ruwan famfo ne. Ba za ka ce ruwan famfo zai zauna inda gidanka ba, dole zai biyo ta gidanka sannan ya wuce ya tafi gidan wani. Kamar NEPA ce, ka taɓa ganin wanda ya NEPA shi kaɗai? Dole zai in ta biyo ta gidanka za ta biyo gidan wani, ko ba ta rage ma komai ba. Daman shi da sports na kowa ne, na ɗan ƙasa ne, kuma na duniya ne, kowa so yake inda ya shahara. Daman damban nan dole ne, ko kana so ba za ka ce a gidanka za a zo a yi damba ba. Saboda me yasa? Wasa yawo yake yi. Nan gaba wasan nan muna fatan da cewa bayan state 36 a Najeriya, nan gaba zai wuce ya tafi ma duk duniya, Afirka, daga Afirka ya tafi Euro, gashi nan da duka zai muna so ya zagaye duniya da cewa mu yi alfahari da al'adarmu ta ƙasarmu ta ɗagu a duniya. Yau abin alfahari ne a ce damben gargajiya ana ɗora shi a DSTV. Yau damben gargajiya idan aka ɗora shi saboda mutum miliyan 10 ko miliyan 5 ko miliyan 6 su kalle shi, mu mun ci nasara. Da sakamakon da damben ma mu kaɗai ne muke shi, an nuno ma kuna kallo ku da muke ɗora a YouTube, wanda ma aka nuna ba zai ce wannan wani wasa ne, a ina ake yin sa? Amma yanzu an gane cewa a ƙasar Najeriya ake yin sa, kuma wasan yana da mabiya baya da yawa a Najeriya. To kaga ko ai alhamdulillah. Kuma da aka ƙaro Kaduna, aka ƙaro Neja, to nan gaba ma za a ƙaro irin su Katsina, irin su Nasarawa, irin su Sokoto da sauran jihohi, Bauchi da menene. Suna so su ma yi musu ayi. Ka gani zai zama cewa ya zama international kenan kafin a kewayo ma zai zama cewa kuma nan gaba za a ga mutum sama da mutum kwana 3 ma za a yi ko kwana 4 ana buga nan ba, ya zama international a duk duniya. Wasu turawa da ƙasashen waje ma su ce bari su zo su kalli wannan wasan nan na ƙasar nan na Najeriya.
Yanzu mai girma ciyaman, ya kake kallon a ƙarin ƙwazon 'yan damben? Misali a season 1 na ga akwai waɗanda ake tunanin kamar za a gan su sun je gun final ci wajen cin wannan babban kuɗin, kuma ba su ci ba. To yanzu kuma gashi an zo season 2, ya ka kula da ƙwazon su, cewar kamar na ga kamar sun ƙara tashi tsaye? Mu da dai muke bibiya abu, mun ga kamar 'yan damben sun ƙara miƙewa tsaye. Za ga mutum da ɗan ɓangaren sa ne, amma abin kamar yaƙi, ba kamar na season 1 da kuka yi ba.
To ai shine abin da yasa aka ce menene, ai sun ga ba ƙarya ba ce. An ce albashinka 500,000 da wani abu, Albashinka 600,000 da wani abu, sun ga ana tura maka kuɗinka cikin akawun ɗinka. Ka je ka kai wa tsoho dubu ka an ka karɓi albashin ka tura tsoho 200,000, ya kafin ya samu 200,000 ta zo. Eh, kai ma da ka samu ɗan ma riga da wando za ka siya, ka kana cikin nema. Yadda mai kuɗi mai wanda zai je kasuwa ya je boutique ya sai kaya, ka je ka sai, kai ma ka sai kaya. Kana cin amfanin ƙarfinka, kana cin amfanin rayuwarka. To kaga dole ne kai maka ba da muhimmanci. Ai da farko ɗin suna ganin kamar ce a wannan kuɗin da za a ba da 1 million ɗin nan da gaske da kuma ba gaske ba. Sai gashi kafin ma su je wurin wasan, kowane mutum ba wani ba tura masa 500,000 a akawun ɗinsa ba. Don yana ganin cewa wanda suka ci 1 million ɗin nan ma bayan miliyan 1.5 suka samu.
Bayan miliyan 1n da aka yi magana, amma
Amma ƙara musu 500,000. Wanda ya qualify ma je wannan wurin, an ƙara an bashi 500,000. Eh, wanda kuma aka tafi screening ɗin nan yanzu kuma ai shi yasa kika nan yanzu kowa riga tashi dan ba yake so yi, saboda me yasa? Kaga ya tafi screening, idan su ba ku yan sanda, idan su garkocin da screening sun kasa ci, idan su shafa aure tunga sun kasa ci. To me yasa? Ai yaran sun fahimci cewa ba fa inda zaka zauna lafiya a cikin wata 3 nan ko wata 4 ka samu amfani, in dai kana da ƙuruciyar ƙarfinka, baka amfani abin da ya kai naira miliyan 5 ba ko miliyan 6. To na laifi da kai za a ɗauke ka ka je ka dinga bin gindin mota kana maula, ko kana zuwa kana ba kuɗa abinci da ƙyar ka ga na kai ma oga ne. Nan kwanan nan an yi ajuwa a nan jihar Kano na makaɗa, yan damban, yan kallo sun ba da kuɗi. Yan damban su da kansu suka haɗa kuɗi naira 500,000 da wani abu, kuma kashi sun bayar. Ɗan damban da fa zai baka wannan kuɗi. To kaga abu ya fara neman ci gaba.
Gaskiya ne.
To nan gaba kuma za a ce ɗan damban ma wanda zai zo 1 million ne albashinsa ko 2 million, eh, kuma ka zo ka zama champion kana da miliyan 10 ko miliyan 20. Eh, kaga lokacin za ka hau mota mai kyau, ka ji daɗin ka mai kyau, sannan ka ba mu. Kuma daga cikin waɗannan mutane wanda suka mai, duk wanda ya mai da wannan abun da daraja zai daɗe na riƙe. Season 1 Mai Takwasara na ciki, Alƙalin Bello ciki, eh.
Season 2.
Ramadan na ciki. Eh, season 2 sun shigo. To yanzu kuma dama an kai ba da kanka lazy ne, baka training, baka mai da abin da muhimmanci ba, to ka za kuma ƙara koma talauci kuma sai in zo in ya gaba ka farfado. Amma wanda ya sa abin da yake wasan nan ya zama masa sport, ya kamata ya tsaya ya dage a kansa, ya tabbatar da cewa fa in fa na rasa riba mai bani. Yanzu kamar Dogon Kyallu da ya rasa, kaga ai waye zai bashi? Waye zai bashi? Sun ba ku alkatara suka rasa. To wannan season din ma da za a yi screening, mutum biyu za a cire, mutum shida za a cire, mutum shida za su tafi, mutum shida za su dawo.
Ma'ana a kowane wasa uku da yake kan kowane nauyi za a zubar da mutum biyu kenan.
Kowanne mutum biyu za a zubar. Saboda misa ai ana son a dinga shigo da su ma suna amfana. Da ka bai da wannan abun serious, ka bai da abun serious serious akai. Eh, ka zo ka riƙe kuma kai ƙoƙari ka ci wannan amfanin na can sama din na, kuma ka riƙe mutuncin sana'a ka. Shi ne sa ake ganin an ce za a cikin mutum shida, class mutum shida ne, za a zuba biyu a bar huɗu, can ma a zuba biyu a bar huɗu.
A bar huɗu.
Kaga ya bar mutum 12 kenan a ƙaru da mutum shida.
Ma'ana a kowane ɓangare a mutum shida shidan nan, da na biyar da na shida su ne za su tafi.
Su ne za su tafi. Ka gani?
Na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu shine wanda zai iya sake komawa.
Ya zai sake komawa.
To mai girma ciyaman, yanzu kamar ka yi wani jawabi wanda ya ɗauki hankali a dangane da makaɗa, cewar 'yan damben nan na Dambe Warriors su suka haɗa musu wannan kuɗi 500,000 da wani abu. To a nan gaba kuna da wani shiri na su 'yan Dambe Warriors ɗin misali da za su dinga taimakon na ƙasa 'yan damben ko kuma waɗanda suka daina? Tun da dai gashi har sun yi ƙarfi yanzu a ciki, har na ga akwai wanda ya ba da 50,000, wani 40,000, wani 30,000, wanda da ba a taɓa tunanin ma akwai ɗan dambe zai ɗauko 50,000 ya ba wa wani kyauta ba. So yanzu kuna da wani shiri ne wanda nan gaba su 'yan damben wannan da suke cikin wannan damben su dinga taimakon na ƙasa da kuma waɗanda suka daina, maimakon da sai kun zo kun ta jama'a abun 'yan kallo za a nema, ko kuma ku ƙungiyoyi ku ne za a takura ku yi wannan abu? So kun yi wani shiri, akwai wani shiri da kuke da shi nan gaba da za su dinga taimakon junansu ma, misali su taimaki na ƙasa kuma su taimaki wanda suka daina?
To na farko dole ne kamar da magana da kake faɗa cewa yanzu muna da 'yan dambe wanda suka bar dambe, za ka iya samun sama da mutum 500 wanda suka bar dambe kuma suna bin damben. Za ka samu wanda ƙarfin su ya ƙare za su kai mutum 600 ko 700, wanda dai ga nan suna yi ne ba sa yi. Eh, duka mutum ɗaya ka lokaci guda ka ce za ka zo ka taimake su. Kuma duk irin waɗannan rashin wannan foundation ɗin ne ya kawo cewa za ka gama baka da jari. Amma abubuwan da muke fatan cewa yanzu kamar ƙasar Senegal, za a gani mutum ya bar wasa, sai ka daɗe ba gan shi ba, saboda ya bar wasa ne da jarinsa.
Zai je dama yana kasuwa, yana sana'a, yana wasan. In ka gashi a wurin ba filin wasa ko zai daga hannu, yan kallon su motar su mai dariya, su murna, su ji daɗi cewa ga wani ya zo. To abin da baya wa dole kullum ana samun ƙari ne. Idan ba a samun jarin da za a riƙe a shiga tafi wani sana'a, to ba akwai matsala. Kullum za ta ƙara, za ta bankwala ne ta ƙarawa, ko tsofin inda ba za su yi wa sababbi ba su shigo ba, wasu abu a zuwa tare a yawa. To amma jarin da wannan kamfani da ya shigo yake abin nan ɗinsa, kowa zai iya samun jarin abin da ya ga cewa zai iya tallafa wa kansa a rayuwarsa. Kuma idan kana da ƙoƙari, yanzu yaro ya taso bai da gata, ya ce bari in je in training, in je motsa jikina, na motsa jikina, ina son shiga Dambe Warriors, in shiga Dambe Warriors na samu shekara ɗaya ina buga Dambe Warriors, ya ishe ni in samu jarin da zan je in kama sana'a a ciki. Yanzu kamar an ce Autar Dan Banza zai an buɗe academy na Autar Dan Banza, jiki da kasa Autar Dan Banza ce, to mutane fa sun zo a area su sama da mutum 30, kowa zo ya dala a bai fam, yana so sai fam, yana so shiga dambe. Kaga duk dambe ya fara zama Ya fara zama sana'a.
Ya zama sana'a.
Me kwanda ka ce dan iska ne mutum ko wani abu ne, gashi har wani kamfani zai shigo wanda zai dinga tallafa, kana ɗaukar albashi da ka taimaki iyaye, ka taimaki kanka. To kaga wani wasa ne wanda aiki da daraja a ƙasar Najeriya gabaki ɗaya. To kaga wannan zaka samu tallafin nan da kake magana za a samu wanda ya zo da mutum duniya, wanda ya zo kullum a zamani da ake cewa da wannan YouTube ɗin da kuke ɗorawa kullum abu ne, ko haya gida ne za a gina, za ga gidan da da na yanzu ba ɗaya ba ne. Kullum ana samun ƙari, ana samun equalization ɗin abin ya ƙara tsayata shi. To a hankali nan gaba muna sa ran cewa idan Allah ya kawo masu ilimi nan gaba ko bayan baran mu wata rana, zai zama da cewa an samu shugabanni wanda za su ƙara ɗaga abin da ya zama a Najeriya, ya zama za ka samu arziki kamar yadda ƙasar Senegal take ba da arziki a wasan ta na ƙasar ta gabaki ɗaya.
So mai girma ciyaman, yanzu za mu je ga batun screening. Shin wani irin tsari kuka yi a wannan karo na screening din? Ma'ana, a mutum nawa ne za su je su yi wannan screening? Sannan kuma abu na biyu, shin wanda misali yanzu wanda ya zama na biyar da na shida yana da damar ya iya komawa ya sake nema, ma'ana ya sake screening ya koma cikin wannan abun, koko shikenan dai in ya riga ya faɗo ya faɗo kenan?
Eh, to ka san yanzu za ta fi screening, kaga dai wanda zai faɗi yanzu bai kamata da bai qualifying ba, shi ba zai tawo ba. Amma kamar wanda aka buge wancan season din, kamar yadda su babu alkan sallah, su dogon kyallo, suna iya dawowa su zo su screening. Eh, ya screening su iya dawowa. Kuma wanda bai ma yana ƙauye yana so ya shiga screening din, yana iya tuntuɓar Sani gidan ɗan Kande da Yalo ɗan Wudil da Garkuwar Alfada, ko kuma ya neme ne ya zo a yi trial, an ga ya cancanta a ƙasa, ya zo screening ya buge wannan, zai iya zuwa ya shiga cikin wannan abu. Amma muna son mutum 24 ne za mu zo da su screening. Mutum 24 za mu iya tankaɗe, mu tankaɗe, kuma mu zo mu zama 20, mutum na huɗu, 24 nan, duk wanda ya je wannan screening ɗin ma ba za a bashi haka, za a bashi wani abu wanda zai tafi gida. Kuma ka samu ka haye, za ka iya samu kamar 250,000. Kuma ka ci wannan screening ɗin ka shiga ma, akwai kamfani abin da zai baka kamar 500,000. Ka ma an ce welcome to Dambe Warriors, za a ɗauki 500,000 a baka, ka je ka ɗan shakin ɗin kayanka, ɗan kayan da ka rage da abin ɗin ka saka, zan a cigaba da biyan ka albashi.
To mai girma ciyaman, ai akwai ƙura a cikin wannan abu naku. Yanzu misali ba ku ƙayyade cewar ga wanda za ku ɗauka ba su je screening, mutum 24 kuke so. Kuma yanzu wannan abu ya riga ya zama kuɗi, duka 'yan damben nan da suke ƙasar nan kowanne yanzu harinsa kenan. Mu da muke bibiya abin, kowa harinsa ya je screening. To ya za ku yanzu aƙalla, duk da na gaba kamar ba lokaci, yanzu azumi ya riga ya taho, amma ba mu san shirin da za ku yi a shekara mai zuwa ba, ya zama screening ɗin, tunda 'yan damben sun kai ɗaruruwa a Najeriya, kowa yana so ya zo je screening. To ko ba mu sani ba ko da ku da kamfanin za ku tattauna a samu wani tsari wanda za a iya samun wata ɗaya ko wata 2 ana ma tantance 'yan damben da za su je screening ɗin, ganin cewa an ba kowa dama?
Wannan magana da ka faɗa gaskiya ne. Ka san yaro da rafe ke tashi. Magana da ka faɗa, nan gaba ma za a ce a'a, ya za a to screening, ka gane, za ka competition na screening ne kawai. Kamar yanzu war haka ma an riga an ƙara wanda su je screening tana yanzu bayan Kaduna, bayan damban da za a yi da Dambe Warriors a Kaduna, in Allah ya da muna ganin sati mai zuwa za ta fi screening, kafin a tafi Lagos za ta fi screening. To kaga muna da akwai a jihar Kano da sauran wuri daban kala screening, kamar mai girma Aminu Goje da Ali Zuma ɗan Yabo da waye za su iya cewa mu kawo, in ba mai an ba ka zo ba mai daba za mu tantance, za a zo a buga dambe mu gane ai wane ya safi wane, wane ya fi wane, wane ya fi wane. Kaga daga nan za mu gane cewa dai abin da yanzu dai dole da kula ne za a yi, ba wai screen ne irin wannan kamar da ake koko takobi da ake a Nijar. Kaga za a haɗa mutane, wanda ya ci screening, wani ya ci screening, wani ya kai kaza, wani ya kai kaza. Kaga yanzu dan ba zai wata lokacin ya riga ya ƙure. Da aka ci screening za a yi in dambe na Najeriya ga baki ɗaya za a iya samun tsarin mutum 100 wanda su zo neman screening din.
To kaga nan dai za mu ɗan dudduba dai mu ga me ya kamata a yi, a sa wanda za a sa.
To duk da dai nan gaba ne, mai girma can akwai ƙarin bayani. Nan gaba akwai yiwuwar tunda 'yan damben arewa suna haɗuwa da arewa kuma a yi dambe fata-fata. To screening nan gaba zai iya haɗa ba'are da ba'are a junansu ma tukunna kafin a ɗauki wani?
Eh, to in ta kama dole ne nan gaba dole ne za zai haɗa wani da wani mana. Tunda ni na so kai kana so, kaga ba da yiwa ce a ɗauke ka kai ba nuna ma gata a ɗauke ka ba. A ce a buga. In an buga ka gani ya za ka wani zai bar wani. Ai kuma samu gidansu zai kai ko ka samu kanka za ka ajiyewa. Idan an haife ka uwa ku ɗaya uban ku ɗaya, amma arzikin da aka samu ƴaƴanka su ne za su gaje ka, ƴaƴan wanda su ne za su gaji wannan. To ka gani ba wani abu ne ba, nan gaba dai Allah da za mu tunanin cewa mai lissafin cewa ya za screen ɗin nan a ware waɗannan a cakuɗa dai a cakuɗa kamar 50, 55 zuwa 60 za mu ware su daban, 66 zuwa 75 mu ware su daban, 100 abin da ya sama. Eh, muna sa ran Allah nan gaba ma ƙara weight ɗin akan wannan wasan da wani.
Mai girma ciyaman, a kusa da ƙarshe za mu iya cewa yanzu a jihar Kano kwanan nan kun ƙirƙiri wani dambe na gwamnan Kano na kuɗi kimanin miliyan 1, kuma ga shi damben da da alamu kamar ya zo ƙarshe. To katsam kuma sai muka sanarwa cewa ga dambe ya haɗa, za a yi kusan kwata final ma a yau Laraba, inda har damben ma ya kai Ramadan da 'yar mage. To kana ganin wannan wasa kamar bai ma ƙare ba kenan, za a iya cewa ana ganin kamar gwanaye ne wanda za su je su haɗu a final, kuma sai ga sun katsam sun haɗu a nan.
To ka san shi wasa abin da ake wasa rabo ne. Eh, kuma zai yi cewa da wancan mai ƙarfin da wancan mai ƙarfin tun akan hanya a haɗu. Ai kamar World Cup ne za ga an haɗu da Argentina ta rayuwa, an tafi da Brazil kafin a tafi semi final. Duk yana zai fara wannan abu ne na zaɓe na tiraj. Tiraj in ya riga ya ba da abin da ya bayar, za a ga mai rabo wani bai da ƙarfi amma rabon ne zai kutso shi ya shigo har ya samu wani abu. Idan ba irin wannan ɗin ba za a samu wanda ya ce ai ba zan iya ma ci ba. To amma ga yanzu a taƙaice in Allah ya taimaki waɗanda suke ganin cewa ba su da ƙarfi da su Bahagon Gambo, inda ya tsaya idan ban yana iya zuwa ya samu na uku ko na huɗu. Eh, su Dogo Balan Dage suna iya zuwa su samu wannan na uku, su kuma can wajen sun kashe kansu. Wasa da za a yi
Tunda a shekarar baya an samu wani abu da ya ba da mamaki a damben da aka yi a Kano, kusan Garkuwar Yahaya sai gashi ya zo ya zama na ɗaya a jihar Kano.
To ka gani ai, to duka shi ne sport ɗin kenan. Shi ne jihar Kano ai. Jihar Kano ba ta ida jami'ar kenan. Ita jami'a ba ta zaɓar wani mutum daban ta ce shi take so. Idan duk yanda ake son ka, idan Allah baya son ka ba za ka samu abin da kake so ba. Allah shine yake komai. Ka saka wa mutane linzami ka kowanne wanda zai taho nema ya tafi nema. Shine zaka ci gaba, kuma kullum za a ga cewa abin da kake yana yin haske, yana tafiya yanda ake so. Kanan kenan, jami'a kenan. Mu ba ruwanmu da wanda ka zo daga wani wuri ma ka zo Allah ya kai ka rabo ka samu. In baka da rabo kuma ka dangana.
Yanzu mai girma ciyaman, wannan dambe yaushe ne za a yi final ɗinsa?
Ranar Lahadi idan Allah ya kai mu wannan Lahadi da za ta so, in Allah ya da muna sa ran ne mai kowa mai komai ya kai mu za a yi final. Muna ga kuma manyan baƙi na gwamnati da jami'an gwamnati za su so wannan dan ba a yi shi. Kuma muna ranar Asabar muna kuma da gagarumin biki na Sanata Tawa wadda za a yi mata ajo a saboda ita ma ta ba da gudunmuwa a Najeriya, ta ba da gudunmuwa sosai fiye da yadda baka tsammani. Muna so a karrama ta ita ma a yi mata biki wanda ta dan samu abin da shiga azumi da shi, kuma ita ma ta ci gaba da taimakawa iyan Gurmaɗa. Muna goyon baya, Allah ka sa a yi lafiya a ƙare lafiya. Kuma muna gaya shugabannin Gurmaɗa cewa da sanata ta waɗannan a taimake ta da tana bin Gurmaɗa 100%.
To a ƙarshe ciyaman, wani kira za ka yi ga su 'yan dambe da wannan abu ya zo musu? Misali duk da dai kuna yi daman tsakaninku da su, amma dai wani kira za ka sake akan su mai da hankali akan wannan wasa fa gashi ya ɗauko ci gaba. Ga kuma inda tunda ka daɗe kana faɗar cewar wata rana fa damben nan zai zama kaza, zai zama kaza, zai zama, to gashi ba a je ko ina ba ma har ya fara zama kaza ɗin. So wani kira za a yi da su da kuma su kansu mabiya masu kallon ma'ana, duk da dai yanzu gaskiya alhamdulillah an ɗan samu sauƙin cece kuce da ya shafi maganar ni mai gidan wane ne, ni mai gidan wane ne, kaza kaza. Kusan yaran sun fara ma mallakar hankalinsu. Za ka ga yaron duk maganar da za a yi kafin ka ji ya ce mai gida na wane, mai gida na wane, da wahala. Kawai wasan ne ya sa a gaba kawai yanzu. To wani kira za ka sake ga su yaran akan su ƙara ba da ƙaimi?
To alhamdulillah, kiran da zan yi a wurin yaran kamar yadda ka ba kanka amsa cewa duk abin da ya zama sana'a ya zama cewa in na samu zan taimaka wa kaina, to zai zama da cewa a Najeriya za ka tunkari meye a gabanka. Mu da kanmu da muke gudanar da wannan abu nan, idan da mu tunkari sana'a mun da sana'a ba, muna samu abin da zai rufa kanmu asiri ba za mu yi ba. Yanzu kuma waɗannan yaran sun gane cewa ba wannan sana'a tasu ba wani hure musu kunne da za ka yi.
Saboda sun gane cewa a cikin wata 3 ko wata 6 zan iya taimakon da zan samu in rufa kaina asiri, iyaye na masu sana'a nake. Akwai diya wanda sun bata da iyayensa, amma dalilin Dambe Warriors ɗin nan suna ɗauka kuɗi suna kai musu, suna zan da suka ce ashe abin nan sana'a ce. To kaga wanda ya zama sana'a, kaga zai fara jin maganar iyayensa ne fiye da maganar ka. Kuma akwai iyayen gidansu wanda suka san cewa iyayen gida na kirki, wanda cewa yau ɗan damben nan yana zuwa kullum yana maka da maula, yau sai ya je ya samu, ya ba za ka bashi ba, sai da kai fatan alkhairi, kuma ya san kai mai gidan shi ne, tunda yana samun wannan kuɗi. Ai ba kowane lokacin zai cewa ba ni maka ba, amma da muka tsaya kullum a duniya zaka dinga dogara da wani sai ya yi baka, to ai ka zama sori. Eh, mai gida mun san mai gida ne wanda zai taimake ka, ya ce na son ka, wannan daban. Shi da masoyi ne wannan, sai dai baka shawarwari na gari wanda za su zai kai ka inda zaka bulle. To ba kullum kace ba ni ba, ba ni ba ni ba ta yi kullum, ko ƙasar ta ake ce ba ni ba ni ba ni ba ta yi. Zaka mu muna jan kunne ne ga 'yan dambe, ku tsaya ku yi training, ku tsaya ku motsa jikinku. Sannan kuma masu YouTube da kuke ɗaukar YouTube, ku tsaya ku dinga ban abu na ci gaban 'yan wasa, dan duk abin da kake yi in dai ba dan ci gaban mutum kake nema ba, dan kanka ne kake yi, ko kuma dan son zuciyarka ne, dan abin da kake gada ma kake so kai, to Allah ba zai taimake ka ba. Kullum zaka dinga ko kai gaba sai ka dawo baya. Amma in dai kana yi da dan ka taimaki yaran nan, kuma ka rufa kanka asiri, kai ma ka samu abin da ka biya buƙatar ka, kuma ka yarda cewa Allah shine da zamani kuma shi yayi zamani, ka bi zamani ka zauna lafiya, to za ka kai ma za ka samu ci gaba. Muna fatan alkhairi, kuma muna wa 'yan ƙasa gabaki da ƙasashen mutanen ƙasashen waje godiya da biye da bin da suke mana akan haka mu na dambe. Allah ɗauka mu, kuma Allah su ma ɗauka sana'a su. Muna muku fatan alkhairi.